Yawwa, to alhamdulillahi muna wani tsari na Salula Multimedia a cikin shirinmu na Daga Bakin Mai Azumi. Me za ka ce game da azumin yau Lahadi?
A jama'a, da farko suna Adamu Aliyu Ngulde daga nan Maiduguri. Gaskiya azumi yau sai hamdala, saboda mun waye gari a nan Maiduguri cikin ni'ima, an samu ruwan sama daren jiya. To gaskiya yau da yanzu mai da katar da ni a bakin aiki a nan mun wuni muna fama, sai hamdala, babu wani matsala ko wani zafi rana Maiduguri, gaskiya sai godiyar Ubangiji.
To game da ruwan sama da aka yi, an ce an yi ruwan sama kamar sau biyu.
Gaskiya ne, ya kai sau biyu, mukan ta wajen mu ma wajen sau uku za mu iya cewa ruwa da aka samu ta yankin wani tashan ba wannan, saboda tun wajen 11:30 ma na ga ruwan ya fara, a ƙarshe har an kai wajen 3 saura. Ruwan nan dai gaskiya sai godiya.
To jiya an yi ruwan sama, yau ya kake jin azumin tsakanin jiya da yau?
Babu matsala gaskiya, sai godiya.
To
Nan Maiduguri dama kasa mun saba da yanayin zafi rana da ake kwatanta cewa jihohi irin su Sokoto, Adamawa suna gaba da mu, amma yanzu kam sai hamdallah, muna sa ran kwana biyu za mu samu ni'imar Ubangiji.
To me kake cewa game da masu azumi 'yan uwanka a wannan shiri na Daga Bakin Mai Azumi?
Ina miƙa saƙon barka da Ramadan ga 'yan uwa musulmi da suke azumtar wannan wata mai tarin falala, da fatan Allah ya sa muna cikin sa'a kuma muna
Shawa. To abokina, Salula Multimedia tana maka barka da azumi a yau Lahadi. To shin ya kake jin azumin nan yau? Muna da 17 yau azumi ko?
Yau 16.
16. To ya kake jin azumin yau?
Gaskiya azumin yau akwai ɗan zafi kaɗan. Ina jin ƙishirwa da yawa gaskiya. Amma gaskiya yau nan yunwa bai dame ni sosai ba gaskiya.
To kamar ya za ka kwatanta azumin jiya da yau?
Gaskiya yau ya fi da sauƙi akan jiya. Haka nake gani ni kam.
To shin a nan Maiduguri an fara wannan azumi an ce an yi ruwan sama har da ƙanƙara. Shin haka ne?
Eh, an yi ruwan sama gaskiya, amma duk da haka yau kam akwai zafi gaskiya.
Eh, so nawa aka yi ruwan sama da azumin nan?
So biyu ne da jiya.
Da wane rana da wane rana?
Eh, to na shekaran jiya ne ban san ko da wani rana.
Amma an ce azumin da aka yi na ranar 11, wato ranar Talata, an yi ruwan sama har da ƙanƙara. Shin haka ne?
Gaskiya an yi ruwa da iska gaskiya da sosai ma.
To
Dan a gidanmu ma an yi mana barna sosai.
To ya ruwan saman da ƙanƙaran ko babu?
Na?
Ruwan da aka yi akwai ƙanƙara ko babu?
A gaskiya a unguwarmu dai ba kankara.
Ok, to jiya an yi ruwan sama, ya kake jin azumin da jiya da yau?
Gaskiya akan jiya da yafi yau ya fi sauƙi.
Shi me ɗin?
Azumin yau.
Ok.
Eh.
To ga sallah yana zuwa, me ka tanadar ma iyalinka?
Gaskiya ina da kan daidai ban da iyali tukuna, amma Eh, na musu kayan sallah, yanzu haka ma yana wajen tela.
Ka musu kayan sallah? So ya yi kyau. Kai fa? Ka yi ma kanka?
A ni ban yi wa kaina ba tukuna, sai dai daga gaba.
To ya yi kyau.
Ina sa rai akwai wani abokina wanda ya ce zai mun.
To me za ka ce game da wannan shiri na Daga Bakin Mai Azumi? Sunan wannan shiri da Salula Multimedia take ɗaukan ka sunan shi Daga Bakin Mai Azumi. To a matsayinka na mai azumi, wane fata kake wa 'yan uwanka masu azumi?
Fatan da nake ma 'yan uwana masu azumi, Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya.
Da kuma fatan mu sha ruwa lafiya? Ka faɗa? Ina fata.
Da fatan mu sha ruwa lafiya.
Na gode. Madalla.
Eh to, mun gode wa Allah dai da yau Allah ya kai mu wannan azumi har kuma muka gan shi. Muna fatan ya nuna mana mai zuwa. Za mu ce dai azumin yau dai za a ce kamar dai sai godiya. Kuma muna roƙon Allah ya zamana cewa duk ibadar da muka yi a cikin azumin nan ya zama karɓaɓɓiya. Kuma muna addu'a Allah nuna mana mai zuwa. Alhamdulillah.
Za ka yi ne? To.
Eh, azumi alhamdulillahi, kamar yadda aka ɗan fara samun ruwa, weather ya fara sakewa. To ba abin da za mu ce dai sai dai godiya. Allah ya ƙara sauwaƙa mana. Amin ya rabbi.
Yau. Da kwai mai?
To, muna maka barka da warhaka kuma barka da azumi daga nan Salula Multimedia. A cikin wannan shiri namu na Daga Bakin Mai Azumi, ya kake jin azumin yau?
Eh to, azumi alhamdulillah, duk da hakan mun zo mun shiga azumi, gashi nan wahala, tsadar rayuwa, duk da hakan dai gashi nan alhamdulillah har mun wuce, yau dai mun wuce rabi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya sa Allah ibadan da muka yi, Allah ya sa Allah ya karba. To yanzu ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, ikon Allah, in Allah ya kawo mana jarabta ba yadda za a yi, za mu karɓe shi da hannu biyu. Tsadar rayuwar da yadda Allah ya kawo mana wannan, mun karɓe shi da hannu biyu, kuma gashi nan Allah ya sauke mana, mun yi laman lafiya. Alhamdulillah, yau rabi muka yi.
To, jiya an yi ruwan sama kuma yau gashi, ya kake jin azumin? Da jiya da yau akwai wahala ko yau ya fi sauƙi?
A gaskiya kan akwai sauƙi yau din ma. Yau akwai sauƙi. Eh, gaskiya kan akwai sauƙi. Shekaran jiya ne da akwai wahala. Eh, amma kan yau kan gaskiya gashi nan an yi ruwa kuma akwai sauƙi.
To, an ce an yi ruwan sama a Maiduguri sau biyu haka. Shin da gaske ne ko ko dai yayyafi ne?
Kai, an yi ruwa. Mu kam yanzu kasuwan Gamboru ne unguwarmu. Gaskiya ruwan da aka yi gaskiya a garin nan ba yadda aka yi wannan ruwan. Ruwan mun tsorata ma gaba ɗaya yadda aka yi ruwan nan. Gaskiya an yi ruwa, gaskiya gaskiya. Ni a gani na ruwan da jiya aka yi nan ya wuce na shekaran jiya nan. Gaskiya ni a gani na ne. Eh.
Ya yi kyau. To, daga ƙarshe wane fata kake ma masu azumi 'yan uwanka? Shin ya kake fatan za ku sha ruwa lafiya ko ko dai me za ka ce ga masu azumi ga baki ɗaya?
Ni dai zan ce musu a yi haƙuri, rayuwa ce, Allah ne ya kaddara mana haka, ya kawo mana tsadan rayuwar nan. Gaskiya kan akwai tsadan rayuwa, gaskiya gaskiya. Ba kowa ba ne yanzu yana jin daɗi. Kaga rayuwa, gari in ya waye, abin da za ka sa bakin salati tsada, nan in ka taɓa tsada, wancan ka taɓa tsada, abin da za ka yi za ka samu wannan kuɗin babu.
To, wane kira za ka yi ma 'yan kasuwa musamman cikin watan azumin Ramadana game da kayayyaki su kawo sauƙi ko kuma su sauƙaƙa kayayyaki na farashin kayayyaki su sauke?
Gaskiya kan wannan da ya bayar da zan yi zan faɗa haka din, wannan Allah ne ya kawo mana jarabta, ba 'yan kasuwa ba ne. 'Yan kasuwa dukiyansu ne, sun ga dama su saya su sayar, in ba su saya ba su sayar ba, su saya su yi rayuwa. Saboda haka ni kawai da jarabta ne Allah ne ya kawo mana, Allah dai ya sauke mana kawai, shine magana.
Amin, amin. Salula Multimedia tana maka barka da azumi. Me za ka ce a yau game da azumin da ake?
Ina amsawa. Gaskiya game da azumin da zan ce, game da abin da zan ce game da azumi yau, sai dai fatan alkhairi. Dan yanzu azumi mun fara shi ma gahi nan kaman wasa, yau har mun wuce rabi. Gaskiya sai dai fatan alkhairi, Allah sanya alkhairi.
Nawa ga watan azumi muke yau?
Yanzu muna 16 ga watan azumi.
To, a cikin wannan shiri namu na Daga Bakin Mai Azumi, to me za mu ji daga bakinka?
To, abin da za a ji game da bakina sai dai ɗan abubuwan da ake samu na matsaloli na halin rayuwa na yau da gobe, gaskiya sai dai haƙuri. Sai dai in ce da 'yan uwa masu ƙaramin ƙarfi sai dai haƙuri. Allah ya fidda mu daga cikin wannan halin.
Amin.
Yawwa.
Kuma wane fata kake ma masu azumi 'yan uwanka?
Yawwa, masu azumi ina musu fatan alkhairi, kuma dan Allah a daure a dage da ibada game da wannan sauran lokacin da ya rage. Kar a gajiya da Allah, a daure da ibada. Shine kawai, a tsaya ga Ubangiji kawai. Shine za a samu mafita na gari.
Mun gode.
Yawwa.
Madalla, yawwa. To, Salula Multimedia tana maka barka da azumi a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Azumi.
Assalamu alaikum.
Me za ka ce game da wannan azumi? Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Muna yi wa ɗaukacin musulmi na duniya da Ramadan Karim. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Allah kuma ya sa aljanna makoma. Allah kuma ya nuna mana shekara mai zuwa da alherinsa. Sannan muna amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma
Wajen yawaita ibada da istighfari da sauran ayyuka da karatun Alƙur'ani. Sannan kuma za mu shiga cikin kwanaki masu albarka, kwana 10 za mu shiga na ƙarshe. Mu dage da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da arziki da kwanciyar hankali a ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah kuma ya shiryar da mu da shugabanninmu gaba ɗaya. Allah kuma ya sa mu dace, Allah kuma ya karɓi ibadu. Wannan shi ne.
To, me za ka ce ma masu azumi, musamman in an kusa shan ruwa, wasu suna gaggauta shan ruwa, wasu kuma suna ɗan jinkirtawa?
To, ka san wannan magana ce ta masu ilimi. Sannan kuma shi Alƙur'ani ya faɗa, kuma hadisan Annabi, lokacin da za a yi sahur da kuma lokacin shan ruwa. Shi lokaci in ya yi, gaggauta shi ana so, amma a zama lokaci ne. Sannan lokacin sahur ma ana so a gaggauta, a jinkirta idan lokacin ya yi. Da haka duk mutumin da zai yi gaggawa wajen shan ruwa ba tare da lokaci ya yi ba, wannan kuskure ne. Saboda ka wuni ma baka yi ci ba, baka sha ba, ballantana 'yan mintuna da za su rage. Bai kamata mutum ya yi amfani da wannan ya ɓata ladan shi ba. Wannan shi ne.
To, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammadu Hamisu da aka fi sani da Hussaini Fenti, Junction Babban Layi. Ina wa 'yan uwa musulmai Ramadan Mubarak.
To, a cikin shirin Daga Bakin Mai Azumi, ya kake jin wannan azumi na yau Lahadi, wanda kuma ina jin muna da 16 a yau?
Gaskiya alhamdulillahi, azumi na yau dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce sai godiya ga Ubangiji. Duk da ma dai ba yawan fita nake rana ba. Ka san azumi dama in kana yawan fita, especially ma a ce ka fiye yawo a rana, to dole a nan azumi zai baka ɗan wahala, daidai da bambancin yadda kana waje ɗaya azumi.
Ci gaba, ci gaba, eh.
To gaskiya alhamdulillah, azumi na yau kuma da dai an samu ruwa jiya cikin dare, to muna addu'a Allah ya sa a ci gaba da ruwan nan, kuma Ubangiji Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya sa ibadanmu karɓaɓɓe ce, kuma Allah ya ‘yanta mu a cikin wannan wata na Ramadan. Alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wa kenan ke magana?
Kana magana da Salisu Muhammad wanda aka fi sani da S Danko.
Ya yi kyau.
Production Manager na Al-Ansar Radio.
To, muna buƙatan ka nuna mana yadda kake ji a wannan azumi na yau, 16 ga watan azumi.
Azumi kamar yadda kowa ya sani akan yi shi ne watakila ima mutum ya kasance yana da ƙishirwa ko kuma yana da yunwa misali. To bilhaƙiƙa gaskiya mukan yi shi da shike ko da yaushe ka ga dai yanayin yadda muke a nan wurin. Ko da yaushe mukan zauna a ciki. Ranaku ɗaɗɗaya ne wanda za mu je mu ɗan shawo rana mu dawo, wanda kuma mutum za ka ga yana jin ƙishirwa sosai. To gaskiya abin da yake kasancewa kenan. Amma na in dai har muka zo shan ruwa, mutum zai buƙaci ruwa da ɗan abin sanyi, musamman ma da kayan marmari, mutum ya samu ya ɗan karya azumi.
To, ya kake jin azumin yau, da kwai wahala a kan bisa na jiya da shi jiya an yi ruwan sama?
To duk wanda zai ce maka yana jin wahalar azumi, ka tabbata cewa ya yi wani abu na aikatau ko a jikinsa ko kuma ya yi zirga-zirga musamman ƙarƙashin rana. Gaskiya ni dai zan ce tun da na fara azumin nan ban taɓa jin wanda ya ɗan jigata ni kamar na yau ba. Kuma wannan baya rasa nasaba da yadda na je na yi aiki, na fita waje muka je muka yi ta zirya, mu je nan wurin mu dawo. To wannan na daga cikin abin da ya sa na wannan. Shi ya sa ka ganni na ɗan zauna na yi shiru kuma har ma kake cewa bari ka fara da ni.
To, mun gode.
To na gode ni ma, a sha ruwa lafiya.
Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah, ai daman ka san Hausa suna cewa goma na marmari, goma na wuya, kuma goma na ɗokin sallah. To kaga yanzu mun yi na marmarin, kuma yanzu muna cikin na wahala, tunda dai duk dai Bahaushe ne faɗa, amma mun san wannan ta rahama ce. Sannan kuma za mu shiga goma ta ɗaukin sallah insha Allah. Allah da ya amsa mana ya sa mun yi asa'a.
Wane fata kake ga masu azumi?
Masu azumi ina yi musu fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan azumin da muka yi daga farko har zuwa ƙarshensa.
To Hajiya, Salula Multimedia tana miki barka da azumi da fatan kuma kina cikin ƙoshin lafiya. Ya kike jin azumin yau da na jiya?
Jama'a, assalamu alaikum. Azumi alhamdulillah, yau kam gari kan akwai ni'ima gaskiya. Mun samu ni'ima sosai a Maiduguri, azumi ya yi sauƙi. Insha Allah za mu yi ibada mu cikin sauƙi. Alhamdulillah.
To wane shiri ko kuma wane fata kike masu azumi 'yan uwanki?
To ina musu fatan alheri kuma ina musu fatan alheri kuma a sha ruwa lafiya.
To Hajiya, da wane abu ta fi son ta buɗe baki, musamman idan aka ce ladani ya yi kiran sallah, da farko wane abu Hajiya ta fi son ta ga ta buɗe baki da shi?
A gaskiya da dabino nake buɗe baki, sai kuma in sha abu mai ɗumi kamar kunu ko kuma ruwan ɗumi da madara.
Na'am. To ga sallah ta ƙarato kuma, wane shirye-shirye ake ma yara game da ko kayan sallah ko da wani abubuwa haka?
Eh to insha Allah yara kan daman ai an ɗan jima da yi musu tanadi saboda ma ko don telo ma. Harkan tela kaga sai a hankali, an musu ɗinke-ɗinke da sauransu, da kai ma dai da kanka ɗin kayan da zaka sa ka je idi da sauransu. To insha Allahu dai an shishshirya.
To da fatan za mu sha ruwa lafiya ko?
Ai amin.